Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 35. Nan na samo yara suka shiga da shi, na ce su kai ɗakin mama UF don sun fi gane mu haka. Muka yi sallama ya tafi, sai ban ji daɗin hakan ba don ban so ba rabu da shi ba don jin daɗin ɗan kasancewar mu na ɗan lokacin a tare. Har na shigo gida yana tsaya ƙofar shi kamar mai waya, take ya ji zuciyar shi na azazzalar shi kan ya shaƙe ta a lokacin. Can kuma ya tsaki ya ce, ina ma ruwana da 'yar iska, ko mai za ta yi ta je ta yi mana, me haɗina da ita ma da har na damu kaina. To, ikon Allah. Sai zuwa ɗan wani lokaci ya shigo gidan inda ya samu kayan da Kabir ya kawo mana a falon mama. Ya shigo wani iri da shi, idon shi akan kayan, duk da kayan ba laifi amma sai ga ai duk komatsan banza ne kawai. Ya samu guri ya zauna yana faɗin, wannan kayan kuma fa haka. Amira ta ce, sirikinka ne ya zo yaya, mai neman Binti, shi ya zo ya kawo wa Maji na dubiya da Allah ya sauke. An ce mai mu ba mu iya saye ne sai ya kwaso mana wani tarkace haka ba kyan gani. Ko an faɗa mai mu makwaɗaita ne. Kai dan Allah ya isa, kai wani irin siriki ne kuma. Maimakon ka sa albarka sai kuma ka fara faɗin maganar banza kawai. Dan Allah kwashe min su zuwa ciki, kin ji Maryam? Maryam ta miƙe tana faɗin, ai yaya an fara kawo muku tarkace kenan tunda Maji ta tara zuƙa-zuƙan 'yan mata haka har uku a ɗakinta. Amira ta ce, wannan kan nima nawa yana tafe. Sai aka sa dariya kawai gaba ɗaya. Maji ta ce, Allah kawo shi lafiya. Mu gani, ni dai na ga na ‘yata saura na kuɗin. Wallahi Maji kina ɓata yaran nan haka fa. Na hango wannan yarinyar a waje da wani tsoho tana wani washe baki kamar ta ga wani saurayin ƙwarai gabanta. Daga na inda nake ciki ciki na ce, kai kaga tsoho, ni kan bai mun tsufa ba wallahi, ai aure ba inda bai kai mace. Maji ta ce, wallahi ke dai ‘yata, ai in an kwana biyu zan faɗa wa babanku don ya sani, kada ya ga kina tsayi da shi ƙofar gida ya zame min matsala. Cikin hasala ya ce, me kika ce? Ban ji ba, faɗi mana. Na ji ya fito da idon shi waje, ya fito da idon shi waje. Maji ta ce, kai ban fa son hauka, ko kuma kayo shaye-shayen naka ne zaka sauke mana hauka a nan. Miƙewa ya tare da kutawa ya ce, wallahi Maji duk ke ke sa yarinyar nan tana rena mutane, ba ta jin tsoron kowa a gidan nan. Na sa ubana sai kai min faɗa, ko in ba a zo neman su ba kai za a bar wasu kai ta kallon su ko yaya. Ya fita yana faɗa ba mai jin abin da yake faɗi, muka kwashe da dariya kawai. Amira na cewa, ni wallahi yaya mamaki yake bani. Kamar Binti za a ce wai bata isa ta je ta tsaya da saurayi ba. Yanzu sai yaushe? Ko ni Allah ya ba mai sona yanzu ai fiye da haka zan yi ma. To Allah da ya kawo kowa na alheri, ke kuma Fatima sai a yi ta haƙuri kuma a kama kai don mazan yanzu sai a hankali. Muna zaune da yamma ranar muka ji sallama wasu mata sai da suka fara shiga gurinmu. Umma an ɗauki lokaci sai gurin su Umma. An ɗauki lokaci sai gasu sun shigo gurin Maji sun zo gaida ita. Nan dai suka fara gaisawa suna mata yaya jiki. Sai mai ɗan shekaru a cikinsu take cewa wallahi lokacin da kika kwanta asibiti Alhaji baya gari sai jiya ya dawo. Shine yau muka ce za mu zo nan gida mu gaida ke, yaya kika ƙara jiya kuma ƙarfin jikin naki? Maji ta ce, alhamdulillahi na samu sauƙi sauƙi kenan. Sai matar ta ce, ai halin ɗan yau in ka ce za ka sa shi a ranka sai ka mutu ga banza, su ba su damu ba. To an yi wani abin ne kuma Hajiya Saude? Maji ta tambaye ta ta ce, ba an ce zancen yaron nan kika sa a ranki har ya kai ki ga son kamuwa da ciwon zuciya ba? Inna lillahi, haka kuma kuka ji? To Allah ya sauwaƙa, ni dai na san zazzaɓi na yi mai ƙarfi. Sai suka kama kallon junansu cikin mamaki, sai ga Hajiya Kubura ta shigo ɗakin tana cewa, ai Hajiya Saude yanzu na fito wanka, yara ke ce mun kun shigo, ai kun zo gaida Hajiya ne, ga ta nan ta sha allurai ta farfaɗo, kin san malaria yanzu bai jin magani kaɗan sai da ya kai ta kwance wallahi, kin san bana ana sauro da yawa, ita kuma sai ta ce ba ta shiga net, ba ta son.
Kuma hayaƙin coal. Matar ta ce, mu ko yanzu ake ce mana wai ciwon zuciya ne ya kama ta kan zancen Faruk. Kai, ina kuma kuka samu wannan labarin haka? Mutum kan abin tsoro ne wallahi, zazzaɓi ta yi ma har gurin likitan na ke na je yake min bayani. Allah dai ya sauwaƙa, in ji ɗayar matar da bata magana batun shigowarsu ta ce, ai yanzu da abu ya same ka magana ya sami kenan. Ai shine, in ji Hajiya Kubura ta fara tafiya sai ta ce, a'a sarakuwa na, ashe kuna gida an yi hutu kenan ko? Matar ta ce, ai suna gida an yi hutu har sun kusa komawa ma. In ce dai kin ga ɗan nawa ko ya fita ne? Hajiya Mai Jidda tana kallon Maji don son bayani. Maji dai murmushi ta yi mata kawai bata ce komai ba. Duk hirarsa a kunnenmu yake, muna can zaune daga bayansa, sai lokacin na fahimci budurwar Sadauki ne ta zo gaida shi. Ni dai bari na sa a kira shi ku gaisa tun da kun shigo, don na san ƙila yana gida, na ga motar shi don shigo gida ɗazu. Uwar yaran ta ce wai wa Faruk? Kai Hajiya Kubura kina da zance wallahi. Basu jima ba suka miƙe suna cewa za su tafi. Na bi yarinyar da kallo, gajera ce sosai, baƙa, ba ta da haske amma tana da kyanta gaskiya. A raina na ce shine har yake kiran wata 'yar ƙauye, ga tashi wata irin cus da ita sai gajarta. Har ƙofa Maji ta raka su duk da suna cewa ta bar yarinyar ta jiyo tana cewa su Maryam bye bye da ɗan ɗaga hannu. Suna fita Maryam ta ce, kin ga mai dogon rigar nan pink, ita ce za ta auri yaya Sadauki, tun suna yara aka haɗa su, ɗiyar ƙanin babanmu ne. Su ma a nan cikin gari suke da zama, suna Tudun Wada ne. Su unguwarsu babanmu ne can. Maji ta dawo daga rakiyarsu take cewa, kai matan gidan nan ba su barin halinsu. Yanzu dan sheri Hajiya Saude za su faɗa wa wai saboda Sadauki ne na kwanta ciwo, wai ciwon zuciya don hana ruwa gudu kawai. Amira ta ce ba kowa zai faɗe shi ba sai Mama Asiya, don ita ce 'yar baƙin ciki. Ni dai ina jin su duk imani ya kashe. Wai haka kishi yake ne kai tawa ɗan uwanka zagon ƙasa da hassada a fili haka? Haba jama'a, wannan wani irin sharri ne kuma? Ka zauna gaban surukan mutum har da sarakuwa kuna sukan mutum haka, haba dai mutum haka, haba dai duniya. Dan kuma muka fara zancen Hajiya Kubura, mama ta ce ni ko ba komai ai Hajiya Kubura tana manta wani guri. Amira ta ce na mai na mai Maji jifa wai har gurin likita ta je tambayar shi da gulma. Daga inda nake na ce kamar na san haka tun da muka je na roƙi likita ya ɓoye mana wannan magana. Ke ɗin Bintu na ce wallahi anti ta ce kin ji ba? Ai ko da yanzu an yaɗa shi kashi kashi ko. Hayaniya muka ji daga cikin gida, bul su Maryam suka fita don saurare. Wai ashe Hajiya Kubura ce ta fito tsakar gida tana faɗin munafiki dai bai ji daɗin halin shi ba wallahi. Yanzu dan ba ta zama shine ake wani faɗa wa mutane a rasa ma inda za a yi gulma, wai sai gurin sarakuwan mutum a ce wai sirikinsu ya haddasa wa uwar shi ciwon zuciya. Sai ga Ummu dunkul dunkul ta fito tana cewa in ma gulma ce mu muka faɗa masu haka. Ƙarya ne muka faɗi, ba shine ya jawo mata wannan matsala ba dan baƙin shaye-shayen shi da ya sa wa kanshi da rana tsaka. To an faɗi ɗin, ko akwai abin da zaki nema nan daban baki faɗi ne maye baki faɗi gurin aikin ku akan shi ba? Ko kin zaci ba mu ji ne sai an zo gida don makirci ki nuna ke tasu ce? Dan kilibibi kawai an faɗi ɗin me za ku yi akai? Haba. Na suka yi tawa kansu tonon asiri har sai da Amira ta kira mahaifinsu ya zo ya same su. Ran shaɓace ya same su da faɗa yana cewa kun dai ji kunya wallahi, yau me yarinyar nan ta tare muku a gidan ita da yaranta? Kullum cikin baƙin cikin ta kuke da hasada, ba ku gajiya ne wai ku? Wallahi duk abin da ke gudana a gidan nan na sani, ido kawai na saka muku don ta Allah ba ta mutum ba. Ni Sadauki ɗana ne, kowane hali ya shiga ban gudun shi don ba a canza wa tuwo suna. Kuma hannunka baya taɓa riɓewa ka yanke kayar, kuma ku sani babu wacce ta wuce ƙaddara a cikin ku, don haka kowa ta shiga hankalinta. In ba lalacewa ba, yaushe za a ji wannan mugun labarin a bakin ku? Ko da kuwa hakan ya zama gaskiya ne ba, yanzu in ma hakan ne Har za ku iya tona wa 'yar uwarku asiri a hakan? Me za ku gane gurin tona wa cikinku asiri? Umma ta ce ni ban ga wani abun gaddama ba a gurin nan, duk garin nan waye bai san abin da yake yi ba da har za a tsaya ana tayar da jijiyoyin wuya haka ne wai. Ya ce oho, haka kika ce? Ta ce dama hakan ne, don kai baka son gaskiya shine zaka zo kana son danne gaskiya. Kafin mu mu faɗa masu ma ai su ma sun sani ba a bakin mu suka fara ji ba, tunda in yayi baƙin shaye-shaye a can kan titi yake tambelan shi. Duk wannan rigimar da ake yi akan idon Sadauki ne wanda ya dawo gida a lokacin dan ya shirin fita gurin wasa. Alhaji ya ce sai ku ci gaba da faɗi, shege ka fasa, in dai haka ne sai ka fara fita ka yi shela a waje kafin ka zo gurinmu. Nan kowa ya watse ya bar gurin suna ci gaba da yada baƙaƙen maganganunsu a ɗakunansu. Bai fasa shigowa gidan ba, sai dai baƙin ciki ya hana shi magana, duk ran shi a ɓace yake, ya murtuk da fuskarsa. Ya samu guri ya zauna tare da dafe kanshi gwanin ban tausayi. Amira ce mata ce mai ta kawo mai abinci ne, ya ce no, ki bar shi kawai Amira. Ya miƙe ya fita daga ɗakin don bai ga fuska ba gurin mahaifiyarsu. Ba ce magana ba sai ajiyar zuciyar da take yi kawai. Ganin za ta sa damuwa nake cewa in dai daji bai gama cin wuta ba, ai ba aiwa kuturu barka, don kowa na da 'ya'ya ai, balle mutum ya ji daɗin zagin na wani. Amira ta ce ai shine, Allah dai ba a zalumin kowa ba ne, yana sama yana kallon kowa. Na ce ai shine, mu dai kullum fatanmu Allah ya sa ya daina, kuma ma ai ya daina, zancen su dai ne kawai. Sai lokacin Maji ta magana ta ce anya Fatima, kada fa ki shaidar zur, wa ya faɗa miki ya daina? Na ce mama, da bai daina ba ai ba ki ganin shi haka normal kullum, ni fa mun yi magana da shi a asibiti. Da sauri suka kalle ni, Maryam ta ce ke Bintu, kika yi magana da yayi Sadauki din? Na ce wallahi ko Allah. Ta ce tabɗija, lallai Bintu kin kai, wallahi kika ce mashi me? Na ce wannan kuma ai sirri ne Anti Maryam, amma wallahi ku yarda da ni, insha Allahu yaya ya daina shan wannan abin, sai dai ban sani ba ko ya daina kwata-kwata ne. Amma gaskiya da wuya kuma dai kan a dai gidan nan ko garin nan a ƙara cewa wai ya sha wani abin maye. Da sauri Maje ta ce Allah dai ya sa Fatima, Allah ya sa hakan ne wallahi. Na faɗi cikin ban tausayi na ce insha Allahu mama, dan na yarda da maganar shi zai daina ne, dan ko kuma ya daina kawai za a ci ma. Maji ta ce Fatima, ke alheri ce sosai a gare mu, kuma ke wata haske da Allah ya jefo min cikin ɗiyana. Tunda kika ce haka wallahi Allah na yarda da zancen ki dan na karanci halinki. Ko shi ma dai ɗin da gaske wallahi na ga canji sosai a gare shi, dan ban ga alamar wannan shaɗin ba duk kwanakin nan. Maryam kan sai mamaki take, tana matsa min wai sai na faɗa mata yadda muka yi. Na ce ki bari in ya dawo ki tambaye shi anta, amma ni ba a jin mutuwar sarki a bakina. Wannan dalilin faɗan nasu ya sa ya yanke shawara a ranshi zai nisanta kanshi da gida don gudun ɓacin ran mahaifiyar shi, kada ciwon ta ya zo ya tashi mata a sanadin ɓacin ran shi. Sai dare ne ya shigo yake faɗa wa Maji cewa zai yi tafiya zuwa ƙasashen waje, kuma yana ganin za su ɗan daɗe a can ɗin. Maji ta shiru kamar ba za ta yi magana ba, sai zuwa can ta ce Sadauki, ba wai ban san tafiyar ka nisa ba ne, a'a, halin rayuwa irin naka nake tsoro. A nan ma da kake yaya aka kwashe da kai, balle ka yi nisa da mu inda ba makwaɓi. Ya ce Allah na nan ai Maji, insha Allahu abin da kike zato ba zai faru ba, don wasan mu ba a yarda mutum yayi wannan ɗabi'ar ma. Ta ce to shikenan, sai ka samu mahaifinka ka faɗa mishi don ya san abin da ake ciki, kada sai ka shirya ya ji zancen daga sama. Ya samu mahaifin shi ya faɗa masa za su fita zuwa waje, kuma za su ɗan jima a can suna wasa da sauran ƙasashen. Ya ja mai kunne tare da fatan alkhairi a gare shi. Bayan kwana 2 ya shirya, duk muna falo ya shigo sallamarsa inda kowa ke mai Allah ya tsare da fatan alheri, suna ta bashi saƙon abin da zai sayo musu a can. Ni dai ina gefe ban ce komai ba bayan Allah ya tsare da na yi mishi. Ban ƙara tankawa ba sai da zai tafi ne muka fita rakiyar shi. Wannan karan har da ni da ban fita rakiyar shi sai da na fita. Da ban fita rakiyarsa sai da na fita.
Motar shi a gida ya bar ta, ya ce wa Amira idan za mu school a dinga zuwa da shi, don dama sun iya mota su, ya riga da ya koya musu. Masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai Allah kai mu lokaci na gaba sai mu dora daga inda muka tsaya domin jin ci gaba da yadda za ta kaya. Kada ku manta da subscribe, liking, comment da sharing a group group ɗinku. Mun gode.